Madalla jama'a masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana ta Laraba. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Siyasa. Shirin da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali. Kamar yadda aka sani, wannan shiri hukumar gudanarwa ce ta saba ɗaukar nauyin kawo muku a wannan lokaci a kuma daidai wannan rana. Shiri ne wanda muke shiga duniyar siyasa mu ɗauko muhimman batutuwa mu kuma tattauna su. Har kullum kamar yadda aka sani, muna yin haka ne da kyakkyawar manufar nan ta ilmantar da al'umma, faɗakantarwa tare da wayar da kan al'ummar ƙasa akan abubuwan da suke faruwa a duniyar siyasa. A yau za mu duba yadda aka gudanar da zaɓen wasu jihohi da makomar hukuncin zaɓen Kano, da kuma in lokaci ya ba mu dama za mu duba batun yajin aikin gama gari da ƙungiyar ƙwadago na ƙasa suka fara. Ina kuma tare da babban baƙonmu wanda yake ba baƙo ba ne a cikin wannan shiri, ya saba kasancewa a wannan shiri da ma kuma wasu shirye-shiryen mu na yau da kullum, wato ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum da rayuwar al'umma, Alhaji Mamun Sale Dallatin Tsatsun Birin. Alhaji Mamun, barkanmu da kasancewa.
Malam Yusuf Gabasawa.
Sannu da zuwa.
Salamu alaikum.
Madalla, alaikum salam. To, kamar yadda kuka ji, sunana Yusuf Yakubu Gabasa da zan jagoranci wannan shiri da ikon Allah. Alhaji, an gudanar da zaɓuka a wannan mako, ko kuma mu ce a ƙarshen makon da ya gabata, a jihohin Najeriya guda uku. Ya ka kalli wannan zaɓe yadda ya gudana?
To, da farko zaɓe dai ya zo ya wuce. Kuma babbar riba da al'umma suka ci, musamman na wannan jihohi guda uku, shine an yi shi lafiya an gama lafiya. Ita ce babbar riba. Kuma alhamdulillahi, baicin an faɗi sakamako ba samu wani tunziri ba ma. Dama kaga zaɓe shi hawa uku ne. Lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, lokacin da ake kaɗa ƙuri'a, da kuma lokacin da aka faɗi sakamakon zaɓe. Waɗannan lokuta uku su ne masu hatsari a zamanin zaɓe. To gaskiya kuma an yi shi lafiya an gama lafiya. Waɗanda suka ci sun ci. Abin da zai biyo baya na ƙorafi, wannan kuma a kotu za a warware. Wanda dama 'yan siyasa ba sa rabuwa da ƙorafi. A ce an yi maguɗi, a ce an saci ƙuri'a, a ce an yi kaza, an yi kaza. Wannan al'ada ce ta 'yan siyasa, musamman wanda ya sha kaye. To, mu fara da nan kusa da babban birnin tarayya na Abuja, wato jihar Kogi. Jihar Kogi jiha ce wadda Yahaya Bello ya yi shekara 8 yana mulki. Shi kuma ya fito daga jam'iyyar APC. Jiha ce wadda 2019, lokacin da yake neman zango na biyu, shi Yahaya Bello, ba abin da ba a yi ba na ta'addanci, har an kai an komo an kashe wata shugaba ta jam'iyyar PDP. To kaga wato jiha ce wadda kowa ya zaci cewa Yahaya Bello da aka san shi da wato amfani da duk abin da yake hannunsa don ya cimma burinsa, an ɗauka wannan karan ma zai yi wannan halayen da ya a shekarun baya, musamman 2019. Don kaga 2015, ai kaga wannan lokacin a dami ya tsinta a kala. Prince Audu ne ya mutu, shi kawai aka bashi kujera ya hau. Wato an bashi abinci a kwanan zinare, ya sa cokali ya ci ya ƙoshi. To alhamdulillahi, zaɓe ya kaya. Usman Ododo ya riga ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kogi, kuma a cikin waɗanda ya kada hadda Sanata Dino Melaye. Dino Melaye nan ɗan siyasa ne, tsohon ɗan siyasa ne, ya yi APC, ya yi PDP, ya kuma koma PDP yanzu. Wato kowa ya zata cewa fa wato za a yi kare jini biri jini a zaɓen nan, sai abin ya zo da bazata. Wato jam'iyyar SDP sai ta wani, wato ta yi wani yunkuri, ta yi neman yaƙin zaɓenta, yadda ɗan takarar gwamnanta wato ya zo na biyu a zaɓe, inda shi kuma Dino Melaye ya zo can ƙasa na uku da ratar ƙuri'u masu ɗimbin yawa wajen 200,000. To alhamdulillahi, jihar Kogi an gama lafiya, an faɗi gwamna. Yanzu abin da zai rage sai dai a jira lokacin da za a rantsar da shi, wanda na tabbata jam'iyyar SDP ta kai ƙorafi, tana ƙorafi kan cewa ba ta yarda da zaɓen ba. To ina sa ran kan cewa lalle za su kai magana kotu kuma a yi ta jayayya a kotunan shari'a.
To kamar yadda Ka faɗa ɗin, akwai ƙorafe-ƙorafe a duk zaɓukan, musamman ma na jihar Kogi, wanda shi Dino Melaye yana ta sumbatu da maganganu a kan sahihancin zaɓen. Haka kuma shi Ajaka na jam'iyyar SDP, kamar da ka faɗa, yana zargin INEC da tafka maguɗi, bayan shi kuma Usman Ododo na APC ya sami nasara. To, Alhaji Mamun, zaɓe dai har kullum kamar yadda ka faɗa baya rabuwa da zarge-zarge da ƙorafe-ƙorafe. Sannan a wannan karan zaɓen na Kogi bai zo da asarar rayuka da dukiyoyi kamar yadda ake tunanin zai iya faruwa ba. To amma kuma akwai ɗumbin zarge-zarge, musamman ma idan ka saurari bayanan Dino, duk da dai wanda ya sha kaye baya rabuwa da surutai da ƙorafe-ƙorafe. Haka kuma shi ma Ajaka, wanda ya daga baya na ga kamar ya ce ba za su ma kai ƙara kotu ba saboda ɓata lokaci ne. Me ka fahimta akan wannan sato kasa katse da ake ci gaba da yi akan da yadda zaɓen ya gudana?
To gaskiya, wato in ka kalli zaɓen Najeriya ko kuma ka kalli siyasar Najeriya gaba ɗayanta, wato ba a taɓa zaɓe ba an gama lafiya wanda aka kaye ya buga wanda ya kada, wanda ya ci zaɓen, ya buga waya, ya ɗau waya buga masa ya ce, "Wani, ina maka murna, Allah ta ka riko, mu kuma a shirye muke mu tallafa maka domin ka gudanar da mulkinka."
Tun bayan Goodluck da Buhari.
A lokaci biyu ne wanda haka ta kasance. Na farko a 2015, kamar yadda ka ce, bayan Buhari an ce shi ya ci zaɓe, ya ta san ma cinyewa zaɓen, an san ba makawa shi zai ci. Shugaba Goodluck Jonathan ya ɗauki waya ya buga masa ya ce, "Ina maka murna, Allah ta ka riko, kuma a shirye muke mu bada duk gudunmuwanmu da za a bayar don ka samu mulki na sahihanci." To wannan gaskiya shugaba Goodluck Jonathan ya girka ɗan ba na zaman lafiya wajen harkokin siyasa. A karo na biyu wanda aka yi wani an makamancin wannan shine a 2003, lokacin da gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, Malam Ibrahim Shekarau ya kada shi a Kano. Rabi'u Kwankwaso ya yunkura ya tashi takanas ta Kano tare da mataimakinsa Abdullahi Ganduje, suka je har gidan Shekarau, suka masa murna, suka taya shi murna, suka ce masa, "Barka da samun wannan kujera, Allah Ubangiji ya taya ka riƙo." To wannan manyan kararruka guda biyu kenan da na san wanda ya faɗa zaɓe ya taka ya ji ya yi wa wanda ya ci zaɓe. To da 'yan siyasar mu za su kwantar da hankalinsu, saboda su ma sun riga sun san kotunan Najeriya, banda 'yan kwanakin nan, akasarin lokaci duk wanda ya ci zaɓe, in ba wata ƙaddara ta Allah ba, shi fa zai ci a kotun ma. Don haka da suna ba bakinsu, da suna ba zukatansu baki, suna dangana, to wataƙila da an samu sauƙin ƙorafe-ƙorafe a kotu. Saboda alhamdulillah yanzu dai kotunan ma sun fara yunƙuri, suna duba gaskiyar zaɓe, waye ya ci, ina aka samu kuskure, musamman 'yan majalisu na dattijai da na wakilai da kuma na jiha. Na ga mutane da yawa an soke zaɓen su, an ba jam'iyyar adawa wadda ta kai korafi. To kaga irin wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kuma muna fata abin ya yunkure ya bunƙasa har ya kai ga zaɓen shugaban ƙasa, ya zama na hatta shugaban ƙasa in bai ci ba ko ya kawo takardu na banza na bogi, wato kotu ta kalli abin da idan basira ta sauke shi, a naɗa wanda ya zo na biyu a matsayin shugaban ƙasa.
Alhaji Hope Uzodinma ya sake lashe zaɓen gwamnan jihar Imo a APC, duk da ƙarfin Labour Party wadda ta mamaye wannan yanki ko shiya a zaɓen 2023. Me haka ke nuni ga siyasar wannan yanki da kuma ƙasa?
To, na farko dai Hope Uzodinma a ɗan jam'iyyar APC ne. Lokacin da Rochas Okorocha ya bar mulki shine ya kama. Daga baya kuma wata ta haɗa su tsakaninsu, suna gaba, ba sa ga maciji, har ya kai wani zubi da cin fuska da doke-doke da wani a makamantan wannan. To abin da nake takaici ɗaya ga mutanen Imo, Hope Uzodinma bai samu ya magance 'yan tsagera na yankin Biafra Wanda kullum suke tada zaune tsaye, kullum suke gindaye sharɗa kan cewa kar a fito ranar kaza da kaza, wanda ya fito kwa zai ɗanɗana kuɗarsa. To gaskiya cin zaɓensa ina fata ya zame masa izina wajen wanzuwar zaman lafiya a wannan yanki, ya kiyaye martaban mutanen garinsu, mutanen jihar Imo, ya kare martabar al'umman Najeriya da suke kaiwa da komowa tsakanin jiharsa. Don so da yawa Imo ne za a ɗauki, za ka ga mota ta wani attajirin Bahaushe ta kai siga ko ta kai siminti, an ƙone dukiyar, an ƙone motar, an kashe direba da yaron motarsa. To ko shakka babu, duk gwamnan jiha da ya bar 'yan iska suna irin wannan ta'addanci, bai kiyaye haƙƙoƙin mutane ba, to ina ga gaskiya akwai ayar tambaya akan zamansa gwamna.
Me yasa kake gani a fahimtar ka jam'iyyar Labour ba ta yi wadda ta yi wato guguwa a zaɓen 2023 a wannan karan kuma ba ta yi wani kataɓus ba na hana shi samun nasara tare da kafa wani sabon gwamna a wannan jam'iyya ba, duk da ƙarfin da take da shi a wannan yankin?
To kaga jam'iyyar Labour Party ta Peter Obi jam'iyya ce da lokacin da za a yi babban zaɓe na ƙasa a 2023 kowa ya ɗora rai kan cewa jam'iyya ce za ta yi tasiri a kudu maso gabashin Najeriya, yankin Igbo. Haka kowa ya ƙididdige musu. Kuma suna sa rai watakila ɗan takarar shugaban ƙasarsu, wato Peter Obi, zai yi wata rawar gani, watakila ko ya ci zaɓen ko kuma ya zo na biyu da ɗan tazara tsakaninsu da wanda ya ci wadda ba ta da yawa. Amma da aka yi babban zaɓen ƙasa, in ban da irin jihohi irin su Lagos wanda suke da dandazon Ibo 'yan kasuwa, da kuma babban birnin tarayya, wato nan ma akwai Ibo masu dama mazauna garin. To banda wuraren nan biyu ba inda tasirin Labour Party ya wanzu, saboda hatta kudu maso gabas ba su taka wani rawa ba. Ina jin banda gwamna ɗaya ba su samu ko ɗaya ba daga cikin gwamnonin wannan yankin. Watakila sun sami 'yan majalisa, amma su ma 'yan majalisar adadin bai kai yadda ake buri ba. To da haka ga jam'iyyar Labour Party tun fitowarta ta fito da farin jini na ɗan takararta, amma ba ta da karɓuwa 100% hatta a cikin Iban ba kowa yake son jam'iyyar ba. Don da suna son jam'iyya, ai da yankin Ibo da an samu rinjaye na gwamnoni daga wannan jam'iyyar. Amma gashi jam'iyyu ne daban suke mulki. PDP tana da gwamnoni, a jam'iyyar APC tana da gwamna da dai ire-irensu. To Labour Party gaskiya armashinta ya disashe.
Amma kuma a zaɓen shugaban kasa alamomin zaka ga ta yi tasiri, amma kuma a zaɓen wannan rukuni ko shiya ta in ka kula kuma bata yi wani abin da ya taka kara ya karya ba.
Ai ka san zaɓen shugaban ƙasa, Peter Obi ya fito da wani farin jini wanda mutane da yawa suna ganin cewa yanda ya riƙe jihar Anambra lokacin da ya gwamnanta, watakila idan an ba shi dama ya zama shugaban ƙasa zai yi wani abu makamancin wannan, saboda a samu Najeriya mai ingantaccen tsari na tattalin arziki, na zaman lafiya, na siyasa. To abin da ba su sani ba, Peter Obi tun lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, ƙabilu da dama sun ɗauke shi, wato shi manufarsa da kuma aƙidarsa ita ce fifita Ibo a matsayin a madadin sauran ƙabilun Najeriya. To duk wanda yake da irin wannan ƙuduri ba zai samu rinjayen magoya baya ba daga ɓangaren kudu maso yamma, daga ɓangaren arewa kuma. Don haka in ma za a bashi ƙuri'a, duk inda ga ya samu rinjayen ƙuri'a, misali kamar Lagos, Ibo ne mazauna can su suka bashi wannan ƙuri'ar, amma ba mutanen Yarabawa ba na wannan yankin suka zaɓe shi. Don haka shi shugaba ne na yanki, ba wai shugaba ba ne na ƙasa, ba ɗan takarar shugaba ba ne na ƙasa, ɗan takarar shugaba ne na yanki.
Amma alamomin ba ka ganin cewa kuma siyasar addini da ɓangaranci da aka samu a 2023 ita ma bata taimaka wajen ƙara ɗaga shi ba?
Har ya kai ga samun nasarar da ba a tunani, kasancewarsa shine na uku?
Yo, ai dama na gaya maka, Peter Obi ya fito siyasa da wata aƙida a ransa da mabiyansa kan cewa fa su Ibo shine farko, kana sauran. Wannan ita ce aƙida. Wannan ya haɗu da cewa addininsa shine farko, kana sauran addinai. Yankinsa shine na farko, kana sauran yankuna. Don haka ga ya fito da wata ajanda ɓoyayya wanda sai ka masa kallon ƙurilla za ka gane ina ya sa gaba. Kuma yadda su 'yan ƙabilar Ibo suke dafifin mutuwar sansa, ba so ba ne na cewa zai gyara Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya. Ƙoƙari suke a kafa shi dai yankinsu ya zamanto ya fifita a bisa sauran yankuna, inda hali watakila aƙidan nan da suka ƙudurta a ransu na cewa su yi ƙasarsa ta kansu, mai yiwa a lokacin mulkinsa watakila a daɗa jaddada wannan manufa.
Alama mu duba zaɓukan nan guda uku. Idan ka duba su za ka gani jihohi guda biyu banda Kogi, wato Imo da Bayelsa, gwamnonin da suke wannan kujeru ne dai suka zarce. Haka kuma Kogi ma kamar tazarce aka yi, amma kuma wani salo, wato ɗorawa dai aka yi akan inda ake, ba a samu wani sauyi ba. Akwai 'yan ƙasa da suke zarge-zarge da cece-kuce akan cewa siyasar ƙasar zai wuya ta sauya daga yadda take ɗin wannan, wato zai wuya gwamna ya kasa samun nasara a wa'adinsa na biyu, duk da ya ɗan faru haka bai wuce sau ɗaya gurare ɗaya, biyu zuwa uku ba a ƙasar. Shin wannan 'yan ƙasa na bayyana shakkunsu akan cewa ba nasara ce ga jam'iyya ba, saboda duk inda ka kai da ƙarfi zai wuya ka kada gwamnan da yake yunƙurin komawa a wa'adi na biyu. Kana ganin cewa wannan wani ci gaba ne a siyasa, ko kuma ba ci gaba ba ne muddin aka ce ba yadda za a kada gwamnan da yake neman wa'adi na biyu, ko kuma gwamnan da gwamna ya tsaye da shi a matsayin ɗan takara kamar yadda aka yi a jihar Kogi?
To gaskiya magana da kai gaskiya ne. A Najeriya ba ta yi, ko kuma 'yan siyasar Najeriya ba su yi balagar ba da zai zamana wanda yake kan kujera an hamɓarar da shi ta hanyar akwati na zaɓe. Akasari wanda yake kan gadon mulki, kaga yana da ƙarfin gwamnati, ɗaya kenan, yana da ƙarfin dukiyar gwamnati take hannunsa, biyu kenan, na uku yana da ƙarfin jami'an tsaro da suke ƙarƙashinsa, tunda shine shugaban masu tsaro na wannan jiha. Don haka kaga zai yi duk mai yiwuwa na farko ya ga cewa wato yaƙin neman zaɓensa ya fi na wanda yake fafutukai ya zama gwamna ya ƙwace masa wannan kujera. Kuma zai yi duk mai yiwuwa na ba da dukiyar ƙasa, saboda akasarinsu za ka gani ai suna amfani da motocin gwamnati wajen yaƙin neman zaɓe, suna amfani wani zubin da kwangiloli da ake bayarwa, amma kuɗin ribar ana ba jam'iyyar siyasar gwamna. Sai ka gani wato shi mai neman ya karɓi kujerar ba shi da jarin da zai yi wannan yaƙin neman zaɓen, saboda shi wanda ke kan kujera rauni je ka dawa ne, shi zai kashe dukiyar gwamnati babu ƙaƙƙautawa, saboda ya san zai koma. Duk abin da ya taɓa ya kashe to bai ɓata ba gaba ɗaya, za a samu dabarar da za a yi a dawo da wannan dukiya in ya samu zango na biyu. Amma abin sha'awa, ba na mancewa a 2003, wato gwamnan Rabi'u Musa Kwankwaso yana kan gwamnati a Kano, amma Malam Ibrahim Shekarau lokacin guguwar Buhari ta farko ta 2003 ya kada shi, ya ci zaɓen gwamna, sai da ya zanguna guda biyu ya bari. Haka zalika MA Abubakar na Bauchi yana kan gadon mulki, Ƙauran Bauchi Bala Muhammad ya kada shi, ya ci zaɓe a karo na farko, gashi yanzu ya koma a karo na biyu. Don haka ana samun ɗaiɗaikun misalai wanda suke nuna cewa ƙarfin mulki wato Baya tasiri akan ƙarfin ƙuri'ar talakawa. Muddin gwamna bai yi abin da ya dace ba, muddin gwamna bai kyautatawa mutane ba yadda suke buri, to yana da tabbacin yadda aka waye da siyasa a jihohi irin Kano, irin Bauchi, wanda sun riga sun riƙa a harkokin siyasa, to gwamnan nan ba zai kai labari ba. Amma wannan sabbin jihohi 'yan bana bakwai irin su Kogin da ire-irensu, gwamna zai iya komawa ko bai yi wa mutane komai ba. Don akwai zargi da ake cewa a gwamna Yahaya Bello bai yi wani aiki ba, shiga ya ya fita kawai, ba wani aiki da ya yi. Akwai kuma tilin zarge-zarge na almundahana da ha'inci da algus da ake masa. To amma wannan duka dai zargi ne, sai an kai kotu an tabbatar da zargin kana a san gaskiyan magana. Kuma lokacin da zai bar mulki ga wato rigar silke ta kai shi ƙara ta riga ta faɗi daga wuyansa. Don haka za a iya kai shi ƙara a hukunta shi, a masa abin da ya dace. Ina fata dai gwamnonin duk da za su bar mulki, ina kira ga hukumar EFCC da hukumar ICPC ta tsaya tsayin daka ta tabbatar da duk gwamnan da ya bar mulki a bisawun zarge-zargen da ake masa na barna, na sata, na handama, na wawura, na ha'inci, a kama shi, inda hali dukiyar mutane da ya ɗauka ba bisa ka'ida ba a tatse shi, a tankaɗe ƙeyarsa, a kai shi kurkuku.
Alaman kamar yadda ka kawo misali, yawanci za ka ga a nan Najeriya in ba ɗaiɗaiku ba zai wuya a kada mai ci. Amma musamman misali za ga ƙasashen da suka ci gaba a duniya, misali ƙasar Amurka, mun ga yadda Joe Biden ya kada Donald Trump. Wannan idan ka duba babu shakka ci gaba ne da wayewa ta siyasa. Saɓanin abin da muke gani a nan Najeriya, wanda za ka ga cewa ɗan gwamna ma, ba wai magana shugaban ƙasa ba, zai wuya a kada gwamna ma a yunkurin da ya yi na komawa wa'adi na biyu. Siyasa ce bata ci gaban da ya kamata da za a iya samun irin wannan sakamako a kodayaushe ba, ko kuma ta ƙasa ne talaka ya kamata ya waye ya yi aikin yadda siyasa za a rinka yin ta cewa in har baka kyautata ba ko kuma bai cancanta ka dawo ba, ka dawo a yi waje da kai a kawo wanda ya cancanta.
To gaskiya wato abin da za ka kalla da siyasar Najeriya, kullum ina isharar da zaɓen 2015. Ɗan takarar da jam'iyyar APC ta sa ɗan takara ne wanda 100% al'ummar Najeriya suna son sa. A lokacin Muhammadu Buhari ko kuma Manjo General Muhammadu Buhari kamar lokacin da aka san shi a wancan lokaci. Wato jam'iyyar APC ta sa zarto mai farin jini wanda ake kyautata masa zattan cewa ba zai ci hanci ba, ba zai bari ba a ci hanci ba, kuma zai yadda ba a cuci al'ummar Najeriya. A 2015 wannan kallon ake masa. Don haka wato takararsa takara ce mai ƙarfi. Shi yasa kaga ya yi babban bugu ga shugaba Goodluck Jonathan, duk da cewa shugaba Goodluck Jonathan yana da arzikin mulki, yana da dukiyar gwamnati, yana da jami'an tsaro, yana da duk wasu ababe da za a yi amfani da shi a cimma buri. Amma ƙarfin farin jinin Muhammadu Buhari na lokacin ya yi wa Jarot da waɗannan duk ababe da Jonathan ya mallaka. Ita PDP ta ga ba sarki sai Allah, dole a sallama APC ƙarƙashin Muhammadu Buhari ta ci zaɓen 2015. To, kaga a 2019 bayan Muhammadu Buhari ya shekara 4, mutane da yawa wanda na sani sai suka dawo daga rakiyarsa. Sai suka lura cewa ashe wannan zattan da ake kyautata masa, ashe Buhari na da ne ba Buhari na yanzu ba. Tunda an ga taɓargaza iri-iri, ana zargin rashin gaskiya, ana zargin ababe da dama. Sai kaga 2019 da kyar da Allah annabi ya samu ya ci zaɓen, kamar yadda hukumar zaɓe ta faɗi.
Amma mutane da yawa suna zargin cewa zaɓen 2019 bai kai na 2015 ba inganci. To mu dawo kan maganarka, wato me yake hana a kada wanda yake kan gadon mulki, ko gwamna ko shugaban ƙasa? Wato idan an tashi zaɓe, abu ɗaya ne, su kansu jam'iyyu ɗin ba sa duba 'yan takarkarin nan, a duba waye ya dace, waye mai hazaƙa, waye al'umma suka yadda da shi. To a duba sai a yi ƙoƙari a yi firamare ɗin, amma a rinjayar da ya ci zaɓe fiye da ya faɗi zaɓen firamare ɗin. Don haka in kana son ka ci zaɓe, ka nemi kasuwar da za ta sayi da wuri, ba wanda kawai ya amfani da kuɗi ya ci firamare ba da ƙarfi da yaji ya yi takarar wadda kowa ya san cewa ba za a zaɓe shi ba saboda ƙaƙa gida yawa waɗanda ya kamata su ci. To shine wannan ɗan takara ingantacce shi yake sa a ci zaɓe.
To me za ka ce kan batun nan na amfani da talaka, musamman ma na arewacin Najeriya, wanda ake ba shi ɗan abin da bai taka kara ya karya ba saboda hali na wahalar rayuwa da yake ciki, yunwa, talauci da fatara, wanda wasu a ɗimauce, a rikice ma suke yin zaɓen, ba su ma san abin da suke zaɓa ba saboda ɗan abin da aka ba su wanda zai rage musu wahalar rayuwa na wani ɗan taƙin lokaci ko kuma na wata 'yan rana, kamar yadda ake bayarwa. Za ka ga cewa an raba gishiri, an raba sabulu, 'yar atamfa, ɗan yadi da sauransu, wanda ana yin zaɓen a jahilce ba tare da sanin ciwon kai ba ko ba tare da sanin irin abin da zai biyo baya. Ba ka ganin cewa ɗin wannan ma yana taimakawa wajen mutane su yi zaɓen da daga baya ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba, wanda kuma shugabannin da suke kan kujerun mulki su suke da halin da za su raba irin wannan ɗan ihsanin domin su dawo mulki ta kowane lokaci?
Akwai wata karin magana Hausawa suke cewa duk mutumin da ruwa ya ci, in ka miƙa masa takobi kama zai yi. Yankin arewa tsawon shekara 8 na Muhammadu Buhari da kuma kannan ɗin ma, wato ta shiga tashin hankali na talauci, ta shiga tashin hankali na rashin zaman lafiya, ta shiga tashin hankali na kashe-kashe ba gaira ba dalili na 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram. Yanki ne wanda an riga an rusa shi, an lalata shi. Talakawan ba sa iya fita su yi noma, talakawan ba sa iya zuwa ƙauyuka su ci kasuwa, talakawan ba su da wata sana'a, hatta mai tufka igiya da kuma saƙa tabarma ba shi da sukunin da zai je ya so kaba ya zo ya wannan aikin. To don haka yankin arewa, babu yanki a Najeriya gaba ɗayanta wanda halin da yake ciki ya munana matuƙar munana kamar wannan yanki na Najeriya ta arewa. Kuma abin takaici, lokacin da Muhammadu Buhari ya hau 2015, ɗan yankin ƙarshen arewa ne, ɗan Daura ne. Wannan kaga ita ce arewa, ƙarshen boda, daga shi sai Nijar. Ya kyauta ce da ya hau ya san, ya tuna cewa ni fa na san a garinmu ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki. Ya kyauta in wani abu wanda zan bunƙasa yankin arewa, wato ya zamana al'umman nan na farko, in ma ban magance tashin hankali ba, in nema musu wata mafita yadda za su ke rayuwa, ba wai a matsayin mabarata ba ko koma baya a fannin ilimi da dukiya kamar yanzu. Amma shi ma Muhammadu Buhari da ya hau, hankalinsa gaba ɗaya sai ya karkata yankin kudu maso yamma, kudu maso gabas, duk wasu kayan alatu, shankata shankatan tituna, manya-manyan tashoshin saukar jiragen sama, ababe na more rayuwa, duk yankin kudu maso yamma yake kaiwa. Don saboda a lokacin ministan ayyuka da gidaje da lantarki, ma'aikata uku aka haɗa mutum ɗaya ɗan yankin kudu maso yamma. Ita Najeriya ta arewa ta tashi a tutan ma'aho. Su mutane 'yan kalilan da aka sa su an mukamai a arewa a gwamnatin Muhammadu Buhari ba su yi wa arewa abin da ya kamata su mata ba. Shi yasa kake gani yanzu halin da ake ciki har yanzu bata canza zani ba. Kuma babu yanda za a yi ɗan gidanku bai gyara maka rayuwarka ba, ka sa rai ɗan makwabta baƙo zai zo ya gyara maka rayuwa. Wannan zancen har abada ba zai shiga kunne na ba, ba zai shiga kunnen duk wani mai hankali ba.
To, wani darasi ganin cewa ɗin siyasa irin wannan ba ta haifar da ɗa mai ido ga talakan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, ya kamata su koya domin daina tura motar da za ta tale su da hayaƙi, daga ƙarshe kuma rayuwarsu ta ci gaba da zama cikin takaici da dana sani?
An riga an cuci al'umma arewa. Mutumin duk da ka hore shi da yunwa, ka hore shi da rashin aiki, ka hore shi da rashin mabarta wurin da zai kwana, wato ka riga ka gama da shi. Kafin ya farfado ya zama mutumin kansa, ya tsaya da ƙafafansa, to gaskiya zai ɗau tsawon lokaci mai yawa, shekaru aru-aru za ana fama. Kuma wancan yankin ba za su tsaya ba, su suna ci gaba da rayuwarsu. Nan ɗin ƙoƙari muke raunin da aka mana mu warke, miki da gyamban da ya faru a jikinmu a sanadiyar waɗannan masifu da na lissafta, wato ƙoƙari muke su warke. Kana idan muka samu lafiya, kana mu fara tunanin cewa me za mu yi mu kusa da waɗancan 'yan uwanmu na yankin kudu. Shine babban matsala. Amma da a ce wato shugabannin arewa wanda suke cikin majalisar wakilai ta tarayya da majalisar dattijai, wato da a ce suna da kishin arewa, suna da kishin mutanen, wato mutanen yankinsu, wato gaskiya ababen da ake zartaswa a wannan majalisa, wato da ba a zartar da su ba. Misali, in dai ban manta ba, 'yan majalisar wakilai na tarayya mutum 360 da 'yan majalisar dattijai wato mutum 109, kowanne za a saya masa mota, ko kuma aka ba da izinin a saya masa mota, wanda labarai yana cewa har an fara kawo motocin, an fara raba musu. Wato ba za a ke saya mutane ba motan miliyan naira miliyan 160 kowane mutum ɗaya. Ba a samu ba ɗan arewa ɗaya da zai ce, "A'a, ni motar nan ba na buƙatar ta."
Saboda ga halin da waje na.
Ga halin da mutanen yanki na suke ciki. In za ku bani wannan kuɗi, ko rabinsa ku bani, zan je in gina wajen sussuka, zan je in gina gonakai, zan je in gyara makarantu da wannan kuɗi. Ni ba na buƙatar mota, ina da mota da duk zan je ko'ina in duba aiki wanda da shi aka a bisa wannan doron aka zaɓe ni. Amma duk wakilan na arewa ɗin ma kowa ya goge bakinsa, ya karɓi mukullayen motocinsa yana hawa, ga kafcecen albashi, ga gida makeke a Abuja, ga ababen more rayuwa da allowance allowance, wato wanda ba sa misaltuwa. Amma an shagala da mutanen da suka zaɓo su. Saboda mutanen arewa bai kyauta a ce wakilansu na majalisar ƙasa ba suna hole rayuwarsu, suna masha'a, suna yin abin da ransu yake so, ga 'yan uwa da dangi suna can yankin arewa suna fama da kirci, suna fama da ƙazuwa, suna fama da kora, amma an kasa samun ingantaccen tsari wanda za a yaye musu tashin hankali na rashin kiwon lafiya ingantacce, tashin hankali na rashin makarantu ingantattu, tashin hankali na rashin kasuwanni na yin tijara wanda za su ke kawo kaya da ko'ina a haɗu a yi ciniki don a bunƙasa yanayin tattalin arzikin al'ummar wannan yanki. Sun ƙi ko kuma ba su sa ransu ba su yi ɗin.
Allah ya kyauta. To, cikin shirin nan ne dai na Dandalin Siyasa wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali da kuke kallon mu a DSTV 393, Star Times 183, Canal Plus Niger 288, sai kuma Go TV lamba ta 18. Muna ci gaba da tattauna yadda aka gudanar da zaɓen wasu jihohi da makomar hukuncin zaɓen Kano a yayin aikin wato Kano da kuma yajin aikin gama gari da ƙungiyar ƙodago ta ƙasa ta fara. Ina tare da babban baƙonmu Alhaji Mamun Sale, jagoran shirin sunana Yusuf Yakubu Gabasa. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo za mu ɗaura mu kuma ƙoƙarin ƙarƙare shirin. A dakace mu.
To jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Dandalin Siyasa da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda muke ci gaba da ma tattauna muhimman batutuwa a yau. Ina tare da babban baƙonmu Alhaji Maman Sale, sunana Yusuf Yakubu Gabasawa, jagoran wannan shiri. Alhaji, barkanmu da dawowa.
Barka, Yusuf.
Madalla. To Alhaji, daga cikin 'yan takarkarin jam'iyyun adawa sun zargi INEC da yi musu zagon ƙasa, amma shugaba Tinubu ya yaba mata akan yadda ta gudanar da zaɓuka na wannan mako da suka gabata. Me za ka ce?
To, shugaban Tinubu shine shugaban Najeriya, kuma ra'ayinsa kamar na kowane ɗan Najeriya ne. Ra'ayi ne ƙwaya ɗaya tilo, ni ma ra'ayi ɗaya gare ni, kai ma ra'ayi ɗaya gare ka. Yana da iko ya yaba, yana da iko ya kushe. Amma abin da su waɗanda suka taka rawa a wannan zaɓuɓɓuka suke cewa, daga ɓangaren APC inda ta sha kaye kamar a jihar Bayelsa, daga ɓangaren PDP inda ta sha kaye a jihar Imo da jihar Kogi, suna cewa INEC ko hukumar zaɓe ta ƙasa ba ta yi abin da ya dace ba. Don haka ga mabambantan ra'ayi ne, kuma ni ban halarci jihohin nan ba, aƙalla ban je Kogi ba na gani in ga me aiki a ƙasa, amma na san zaɓe ko yaya aka yi shi, duk irin sahihancinsa, duk tsaftarsa, duk kyansa, ba yanda za a yi 'yan takarar da aka kada su yi wa wanda ya ci jinjina su ce gaskiya bisa doron gaskiya ya ci zaɓen nan. Abu ne mawuyaci. INEC mai yiwuwa ta yi abin da ya dace, ba mu sani ba. Mai yiwuwa kamar yadda ake zargi an haɗa baki da ita, an yi ƙulle-ƙulle na murguɗa ƙuri'a ko murguɗa alƙalman zaɓen. Wannan abu ne wanda watakila a kotu ne za a tabbatar da shi, nan dai sai dai mu yi harsashi. Amma ko me da aka yi aka kai aka komo, abu ɗaya da ya tabbata, duk jihohin nan uku an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Shine abin da na tabbatar, abin da yake ƙasa kenan, kuma na yaba, kuma duk ɗan Najeriya ma ya yaba da wannan ƙwazo da aka yi.
Duk da siyasa ta gaji ƙorafe-ƙorafe, gunaguni da zarge-zarge da cece-kuce da surutai barkatai. A ganin ka Alhaji Mamun, yaushe za a daina samun ƙararraki a kai da kuma ƙorafe-ƙorafe a kan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wanda tun farko har ya zuwa wannan lokaci akwai mutanen da suka yanke ƙauna a kanta cewa zai wuya ta yi adalci? Akwai kuma mutanen da suke yaba mata da kuma wanda suka yarda da aikin da take gudanarwa.
To gaskiya wato wannan lokaci da ka tambaya yaushe za a samu wannan yanayi da bayan an yi zaɓe za a yi wa INEC jinjina, gaskiya ba yanzu ba.
Me yasa?
Saboda abin da ya sa shine cewa Najeriya da 'yan siyasar Najeriya ba su yi balagar ba da za su karɓi ƙaddara. Ita ma hukumar zaɓen ba ta yi balagar ba da za ta yi tsari wanda zai tabbatar da an yi zaɓe bisa doron wato gaskiya. Ma'ana gaskiya ba wai na cewa hukumar zaɓe ana haɗa baki da ita ai maguɗi ba, amma akwai ababe na kurakurai da hukumar zaɓe take yi: rashin buɗe rumfar zaɓe da wuri, rashin isowar kayan aiki a kan lokaci, gaggawar rufe rumfar zaɓe bayan an fara kaɗa ƙuri'a a makare, da ire-irensu.
Akwai tutsun na'ura.
To ga na'urarsu wadda suke amfani da IReV ɗin da kuma shi BVAS ɗin da dai sauransu. Akan samu cewa ko batir ɗin bai yi caji ba, ko kaza bai yi kaza ba, ba a rasa cece kuce a kan zancen. Don haka ga hukumar zaɓe ko ba zarge ta ba da ana haɗa baki da ita a lalata ƙuri'a ko a rinjayar da wanda bai ci ba a ce ya ci. To abin da na tabbatar dai, ita kanta bata tsara gidanta ba daidai. Akan samu kurakurai da dama wanda hukumar zaɓe ce ya kamata ta ɗauki laifin, duk da cewa kasafin kuɗin da suke tura gwamnatin tarayya kasafin kuɗi ne mai kauri, mai ƙarfin gaske, amma duk da wannan tilin kuɗin bai ba da dama ba sun yi aikin da ya dace.
Domin a yi zaɓe na gaskiya, a tabbatar da cewa duk wanda ya ci ba mai jayayya akan nasararsa.
To bayan hukumar zaɓe, Alhaji Mamun, akwai kuma 'yan ƙasa wanda su ma suke bayyana shakkunsu akan sashen shari'a, wanda wannan sashe sashe ne mai girma da martaba, amma kuma sau tari idan har batun zaɓe ya kai kotu, akwai 'yan ƙasa da suke yanke ƙauna da wannan sashe, da cewa nan ma akwai zarge-zargen cewa ba lallai ne a sami adalci ba, kuma akwai zarge-zargen da ake yi wa sashen shari'a da cewa sau tari wasu lokutan abubuwa ba sa tafiya daidai. Me za ka ce?
To gaskiya tun lokacin da Muhammadu Buhari ya fara shiga siyasa, ya shiga zaɓen farko a 2003 ya je kotu, 2007 ya je kotu, 2011 ya je kotu, har zuwa kotun koli. Daga ƙarshe ma a 2011 ya ce, "Kai, wannan shine takarata ta ƙarshe, ba zan ƙara takara ba." Amma da ya zo ya karya ya takara a 2015. Kotuna ba so ɗaya ba so biyu ba ana zargin su da karɓar na goro don su birkita shari'a da gangan, ko su yi amfani da wani abu da ake kira technicalities domin a kada mai gaskiya a ba mara gaskiya gaskiya. Akwai zargi akan kotunan Najeriya da hukumomin shari'ar Najeriya kan cewa karɓar na goro yana da tasiri da gasken gaske a kotunan Najeriya. Domin ana ganin sau da yawa wanda ya fi ba da farashi mai kyau shi yake sayan hajar, wato ita ce hukuncin. To kaga irin wannan zargi da ake wa kotuna, wato ya kyautu su kansu hukumomin shari'a na ƙasar nan ya zamanto sun yi ƙoƙari sun tsarkake kansu, saboda wannan shari'a da hukunci fa abu ne babba, abu ne mai girma, wanda in ba su yi adalci ba za su game da Allah fa, ko musulmansu ko kiristansu, saboda kotu wajen adalci ne. Sai shi alƙalin ko kuma su alƙalin da suke zaune suka sa son zuciya ransu, suka kada wanda yake da gaskiya aka ba mara gaskiya. To kaga wannan Ubangiji yana nan madakata yana jiran su radda suka koma ga mahaliccinsu. In dai haka ɗin ne suka yi, to za su yaba a zaƙinta, za su samu hukuncin da suka zaɓa wa kansu.
A ra'ayin Mamun, me ake buƙata a INEC da kuma sashen shari'a na ƙasa wanda zai sa 'yan ƙasa su yarda da ayyukansu, su yi amanna da su?
Na farko, hukumar zaɓe tana buƙata a neman mutane sahihai masu amana. Ba wai kwashi kwarab wani malam makaranta da bai taba kama 10,000 ba ko 100,000 a ɗauke shi a bashi REC, wato shugaban hukumar zaɓe na jiha, ko kuma a ce shi ne zai faɗi sakamakon zaɓe na gwamnan kaza. A nemi mutane amintattu, kirawo malaman makaranta, wannan farfesa farfesa da daktoci. Ni a ra'ayina ba shi ba ne mafi a'ala. Kada kira malam makarantar, saboda malam makarantar nan, wato idan ka dubi wato malam makarantar Najeriya suna da irin nasu kuskure. Kada a manta lokacin Muhammadu Buhari sun yi wata 8 suna yajin aiki. Ana ji ana gani 'ya'yanmu da jikokinmu suna zaune a gida, wasu a sanadiyar zaman banzan da suka yi sun zama 'yan shaye-shaye, sun zama dillalan ƙwayoyi, sun zama 'yan yahu-yahu, sun zama 'yan fashi, sun zama 'yan ta'adda. Duk wannan zaman banzan da aka yi, malaman jami'a, farfesa farfesa da ake naɗa shugabannin hukumar zaɓe da doktoci, kaga da suna da kishin ƙasa, da suna da kishin al'umma, da sai su zauna, ASUU ta zauna ta ce, "Kai, mun kasa samu abin da muka samu a hannun gwamnatin tarayya, me zai hana mu haƙura mu koma a gaban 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 mu koma ga aikinmu saboda mu ceci 'ya'yanmu da jikokinmu?" Amma kaga ba su yi ba, sai da aka ga uwar bari kana aka daidaita su koma makaranta. To mutane da suke da irin wannan aƙida, manufarsu kawai su karan kansu kawai suke tunawa, ba sa tuna ƙasa, ba sa tuna al'ummar ƙasa. To kuma a ɗauki aiki na amana irin na hukumar zaɓe, wai a ba su ne shugabannin wannan. To kaga sai yanda Allah ya yi kuma.
To alaman mu duba batun shari'ar Kano da ake dakon zaɓen Kano da ake dakon hukuncin, wanda ana sa ran yanke hukuncin shari'ar zaɓen Kano da aka yi a ranar 6 ga wata. Me ake buƙata a ji a sakamakon shari'ar domin A zauna lafiya, musamman a jihar Kano, wanda siyasar Kano ta bambanta da sauran wasu jihohi na Najeriya, ba ma arewacin Najeriya, kasancewa ta jiha ta farko da tafi yawan al'umma, kuma wanda a wannan jihar ake fata da addu'a cewa kada wannan hukunci ya zo ya kawo abin da ba a fatan ya kasance a ƙasar.
Gaskiya ban yi tsammani ba sakamakon da kotun ɗaukaka ƙara na tarayya hukuncinsa zai janyo wani tunziri ko tashin hankali a Kano. Mutane sun ƙara wayewa, mutane sun farga cewa 'yan siyasan nan wato akasarinsu kansu suke kula, ba sa kula da 'ya'yan da suka je bakin titi suke cinna tayoyi wuta, suke cinna gidaje wuta da motoci, ba sa la'akari da su. Daga sun hau mulki to shi kenan, rayuwa kuma ta zame musu sabuwa, duniya ta zama budurwa. Iyakaci su ɗauki 'ya'yansu su tura London, su tura Cyprus, su tura ina ne, su tura ina ne su yi karatu. 'Ya'yan talakawan da su ne suke cewa ko rai ko mutuwa, kowa ne ci ko kafar katako, su ne aka za a banzantar da su, suna zaune ƙasan darbejiya suna shan fura da nono wanda bashi suke ci. Ina tsammani yanzu an waye, domin da ba a waye ba lokacin da aka ce Dr. Nasiru Gawuna ya ci zaɓe, a wato lokacin da aka kai hukumar kai ƙara na zaɓen gwamnan jihar Kano ta ci Abba Gida Gida, wanda shine hukumar zaɓe ta ce ya ci, aka zo aka ce a'a, ba shi ya ci ba, ai yayi a ringizo ƙuri'a 100,000 da wani abu aka zabge daga cikin abin da ya ci, aka ce Nasir Gawuna shine ya ci. Da za a yi tunziri a lokacin ne za a yi tunziri, amma kaga har aka faɗi zaɓen, har aka yi kwanaki, har aka satuttuka, aka yi wata, babu abin da aka yi.
Eh, amma an yi zanga-zanga kaɗan da kuma ɗan harhar sama-sama, amma dai ba ya tashin hankali da ƙone-ƙone ba.
Eh to, dama mutane dole su nuna baƙin cikinsu a lamari da ya faru. Amma mugun abin a ce ana cinna motoci wuta, ana cinna gidaje wuta, ana kashe mutane, ana saran mutane da kokara da barandami, to wannan shine mugun abu. Kuma alhamdulillahi, lokacin da aka yi sakamako na zaɓe ya fito na farko, da aka nuna shi ɗan jam'iyyar APC ɗin ya ci, ɗan jam'iyyar APC ya ci Nasiru, babu wani abu da aka yi. An yi zanga-zanga har an ce ba mu yadda ba mu yadda ba, daga nan abu ya lafa. To ina tsammani shi wannan ma na kotun ɗaukaka ƙara, ban yi tsammani ba al'ummar Kano, samari da dattijansu, mazansu da matansu, za su yi wani tunziri ko na baƙin ciki ko na murna, saboda sun farga da cewa 'yan siyasa za su hau mulki shekara 4, shekara 8, ba su da kyakkyawar riga, ba su da taku ɗaya a ko'ina, ko Kano ko Abuja, amma kan su gama shekara 4 nan ko 8 sun shafta filaye kala-kala, sun yi gidaje na alfarma, sun sai motoci na alfarma, suna hawa jiragen sama ajin farko su tafi London, su tafi Amurka, su je su yi hutu da iyalansu. Ga wani makwabcinsu yana zaune ba shi da alisai da ɗaya na shinkafa. To kaga waɗannan ababe, alhamdulillah, kuma ina fata duk 'yan siyasar Najeriya su yi koyi da al'ummar Kano. Saboda tawaye da zanga-zanga dan wani bai ci ba ko dan wani ya ci, to ina ga al'ummar Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, su rabu da wannan abin. In ma shi ya ci wanda suke so, ba lalle ba ne su more shi. In ma wanda suke ƙi ya ci, ba lalle ba ne ya musu ta'adi, ya musu wani abu wanda ba sa so. Don haka su yi addu'a, su kuma kame jikinsu, su zuba sarauta Allah ido, a nutsu, kar a yi kashe-kashe, kar a yi raunannaka. A magunguna tsada gare su, asibitoci wahala zuwa gare su, kuma idan aka yi mutum kafa ɗaya an nakasa shi har a naɗe ƙasa. Don haka su shiga taitayin su, Allah sa sakamako a faɗe shi bisa dattako, a yi abin da ya dace. Saboda babban nasiha da zan yi wa alƙalan kotun ɗaukaka ƙaran nan, su duba girman Allah, su duba girman annabinsa, wanda shi ne ya ci zaɓen a bashi zaɓensa. Mu ba lalle so muke a ce sai wane ba, Wanda yake shi ne ya ci, hakikatan al'ummar Kano sun zaɓe shi, su yi adalci. Adalci, adalci shine babban makami. Muddin alkali ya wasge ya sauka daga wannan turba, to wallahi Ubangiji ba zai bar shi ba. Tun daga duniya za a fara, Allah zai fara masa bala'i kan ma ya je lahira. Ina fata dai su yi adalci, ina fata kuma Allah ya zaɓa al'ummar Kano, Allah ya zaɓa musu gwamna nagari wanda zai riƙe su bisa amana, wanda zai musu aiki da kuma jin ƙai.
'Yan sanda sun gargaɗi 'yan siyasa kan yunƙurin tayar da hargitsi gabanin yanke hukuncin zaɓen Kano. Me za ka ce a kai, wanda kuma 'yan sandan nan sun ce sun kintsa shirye-shiryensu na tabbatar da cewa sun daƙile duk wani yunƙuri na tada hankalin al'umma a jihar bayan kotu ta sanar da hukuncin?
To gaskiya dama 'yan sanda sun sha faɗin haka. A kullum suna ba da gargaɗi kan cewa abu kaza za a yi, abu kaza fa. Don Allah muna kira mutane su kiyaye, su bi doka. Kar a yi murna ko baƙin ciki na jahilci. A yi shi bisa ƙa'ida, bisa ilimi. 'Yan sanda ba yau suka fara faɗin haka ba, ba kuma jiya suka fara faɗin haka ba. Kuma alhamdulillahi su kansu al'ummar Najeriya ko kuma al'ummar jihar Kano, wanda siyasa Kano ta fi kowace siyasa zafi, wato sun yi wa kansu karatun ta nutsu. Sun kula cewa zaɓe dai ba ƙarshen rayuwa ba ne, kuma ba lalle ba mutumin da ke tsammani shine nagari, ba lalle ba ne in yi hau mulki ya zama nagari. Ba lalle ba ne wanda kake ƙi kake gani lalatacce ne, ba lalle ba ne in ya hau mulki ya zama haka ɗin. Sai ka ga ya nutsu, ya gyaru, ya maka abin da wanda kake so bai yi ba ma. Ma'ana ba wai kai karan kanka ba, ya yi wa ƙasar wani abu ingantacce wanda za a ci gaba da moriyarsa har tsawon lokaci mai yawa. Mu ɗauki misali Alhaji Audu Bako, tsohon gwamnan farko na jihar Kano. Ga duk mai zuwa Kaduna da Kano, in ya zo Kura zai ga kadadar filin noma wanda Audu Bako, Allah gafarta masa, Allah sa yana aljanna, shi ya gina. Har gaba da yau al'umma suna noma na rani, suna noma na damina, albarkacin wannan koguna da ya tsatsarta a cikin wannan yanki ake fidda albasa da tattasai da tumatir da ababe da dama na lambu, ake noma shinkafa. Kura ta yi fice wajen shinkafa, shinkafa 'yar Hausa. To albarkacin aikin da Audu Bako ya shuka, yau Audu Bako ya bar mulki tsawon shekara sama da 40, amma har yanzu abin da ya shuka ana na ana girbarsa. To muna fata 'yan mutanen al'ummar Kano, 'yan kowane jam'iyya, ko APC ɗin ko PDP, ya zama ko APC ko NNPP da kuma har PDP ma, su kwantar da hankalinsu, su yi haƙuri. Baka san nagari ba, baka san wa za ka mora ba. A matsayinsu na al'umma wanda musulmai sun fi rinjaye, nafsin ƙur'ani da ya zo ya ce ba so da yawa kake ƙin abu, wannan abin ya zame maka alheri, so da yawa kake son abu, wannan abin ya zame maka sharri. Don haka su yi izina da wannan ayar da Allah Subhanahu wata'ala ya sauƙi, su yi izina da ita domin su samu sakina a zukatansu, saboda duk inda shari'a ta kaya, kar wani abu ya ɗaga musu rai. Wannan hukunci ne na Ubangiji, Allah ne ya kadarta haka.
Akwai musamman NNPP wanda kalamansu ba su da daɗin ji, wanda suke yi da cewa muddin aka yi wani yunƙuri aka ƙwace musu, to komai na iya faruwa. Me za ka ce kan damar da take gaban 'yan jam'iyyar NNPP har da 'yan ma jam'iyyar APC ta zuwa kotun ƙarshe, kotun ƙolu, wadda ake cewa daga ita sai Allah ya sa, bayan an sanar da sakamakon wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara da ake kyautata zo cikin wannan satin za a sanar?
To na farko in ka duba, wato a 2019 jam'iyyar PDP ta wancan lokacin wadda Abba Kabir Yusuf ya tsaya takara, tana zargin cewa ta riga ta ci zaɓe yadda suke zargi, amma Abdullahi Ganduje ya shiga ya fita ya murɗa, ya je wurare unguwanni irin su Gama, irin su Dala, aka samu yadda suke zargi, ya shiga ya fita, aka yi inconclusive.
Aka zo daga ƙarshe aka ce Ganduje ne ya ci. Wannan raɗaɗin kaye da suka sha, wanda suke gani ba kaye ba ne na Allah da Annabi, murguɗa zaɓen aka yi ko da yaya ya zamanto a lokacin Ganduje ya ci. Yamai kuma suka samu nasara su Gandujen ya ɗore ya cika shekara 8 nan yana mulki, kuma yanzu ya zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Wato zai zamana mai yiwuwa ya yi duk mai yiwuwa, duk mai yiwuwa zai iya yi domin cewa ɗan takararsa na jiharsa, wato Nasir Gawuna, ko ta halin ƙaƙa ya sake ɗorewa ya zamanto shi ya ci zaɓe domin mulkin Ganduje ya ci gaba. Tunda da Gawuna da Gandujen ai gwamna ne da mataimaki a wancan zamanin. Don haka idan Gawuna ya hau mulki yanzu, kamar mulkin Ganduje ne aka ci gaba da shi. Amma ina kira dai da wato su alƙalin da za su yi hukunci su karanta shari'an nan, su karanta hujjojin da kowa ya bayar. Mu fata muke a yi adalci. Ba ni da, ni dai karan kaina ba ni da wanda nake so, amma ina son abu ɗaya a cikinsu, ya zama na adalci nake ƙauna, a yi adalci. Kar ya zamanto an sa son zuciya, kar ya zamanto kuɗi ko wani alkawari na wani abu ya yi tasiri, ya zamanto an faɗa abin gayansa. Kuma bayan hukunci, in dai an yi gaskiya, kowa ya kalli shari'a zai san cewa i wannan shari'a an yi adalci, an mai an sa ƙwarya a gurbinta.
Alama mun a ƙarshe zan so na ɗan ji ra'ayinka akan yajin aikin gama gari da ƙungiyoyin ƙwadago suka shiga akan abin da suke zargi na wato cin zarafin shugaban ƙungiyar da aka yi na ƙasa, wanda suka buƙaci gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki, ta ƙi ɗauka, wanda a yanzu kuma aka fara yajin aikin gama gari na sai baba ta gani gadan-gadan. Me za ka ce?
Wato hukumar, wato ƙungiyar ƙodago ta tarayya, ƙungiyar ƙodago ta ƙasa, ni dai gaskiya ban ɗauke su ba suna fafutuka domin al'ummar Najeriya ko kuma don ma'aikatan Najeriya. Sukan yi fafutukar su bisa wani gwadabe wanda su suka sani, amma ba za a ce ba dan an ci mutuncin mutum ɗaya tilo, Joe Ajaero, ya je garinsu, ɗan jihar Imo ne, ya je Imo, 'yan sanda aka ce wai sun naushe shi a ido, idonsa ya kumbura, an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. Yaya za a yi rai ɗaya ya gurgunta Najeriya gaba ɗaya? Yanzu wurare da yawa ba wuta. Hukumar wutar lantarki ta ƙasa suna yajin aiki. Asibitoci da suke son su yi amfani da wuta, akwai incubator incubator da ake sa jarirai, rashin wuta wato ya sa waɗannan ababen duk sun daina aiki. Oxygen da ake ba marasa lafiya don su rayu, su ma a sanadiyar rashin wuta sun daina aiki. Gidaje da yawa da suka sai cefane suka ajiye na sati ɗaya, sati biyu, idan yajin aikin na ya zarta ya je kwana 3, kwana 4, shi ma wannan abincin da suka tara asarar za su yi. Ni ban ga dalili ba dan mutum ɗaya tilo, Joe Ajaero, wai an ci masa mutunci, an ji masa ciwo, wai dan shi ya gurgunta ƙasa. Ina kira da shugaba Bola Ahmed Tinubu, idan bai yi wa hukuma, idan bai yi wa ba wato ƙungiyar ƙodago da NLC da TUC ɗin ba, bai yi musu ba wato togaciya, mutanen nan za su gurgunta gwamnatinsa. A tabbatar da cewa an taka musu burki, mummunar taka burki, inda ma ko an ce ga titi ku yi zanga-zanga, za su ci a'a, ai mun riga mun yi saranda, mun tuba, gwamnati ta yi abin da take so. Babu yadda za a ce mutum ɗaya ba, mutum ɗaya, mutum ɗaya nawa suke kulle a kurkuku yanzu ba a musu shari'a ba. In dai ana zanga-zanga, bayan Allah da wani kaza ya sata, wani shinkafa da wake ya sata, wani abu ya sata, wanda wani biredi ya sata, yunwa ta sa ya yi sata.
Akwai da aka kashe ma ba a ɗauki matakin komai a kansu ba.
To nawa suka rasa rayuka ba a musu komai ba? Amma dan wannan kawai yana da uwa a murhu, suna da bakin cewa a fita yajin aiki, a fita yajin aiki. Hukuma ba a bar wasa ba ce. Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari ya fata-fata da wani ƙungiyar ƙodago, don gaskiya ma'aikatan Najeriya ba sa gabansu. Idan aka ce a yajin, misali aka ce gwamnati ta yi manufa kaza wadda mu ba mu yarda da ita ba, don haka muna kira gobe a je a yajin aiki na baba ta gani, sai a kira su a faɗi shugaban ƙasa, A zauna a daidaita, ce to mun janye yajin aiki zuwa watan gobe. Mun san me aka musu a ciki? Ana zargin ana ɗan ƙulla musu wani ihsani, suna ci da gumunmu, suna cin da gumin al'ummar Najeriya. Don haka wato ƙungiyar ƙodago da NLC da TUC ɗin ba su da amfani. Ni dai a ra'ayina ba su da amfani. Don haka a rushe su, gwamnati ɗau matakan da ya dace. Matuƙar ba ta ɗauka ba, to fa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta kwana ciki.
Madalla Alhaji Sale, iyakacin abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin shirin namu na wannan mako na Dandalin Siyasa, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma muka tattauna yadda aka gudanar da zaɓen wasu jihohi da makomar hukuncin zaɓen Kano da yajin aikin gama gari da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa suka fara. Alhaji, muna matuƙar godiya da fatan za a koma gida lafiya, sai kuma lokaci na gaba idan mun gayyace ka. Allah ba da ikon zuwa.
Na gode, Yusuf.
Madalla. To kun ji yadda tattauna mu ta kasance. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da na shirya na gabatar tsaf. Sunana Yusuf Yakubu Gabasa, tare da haɗin gwiwar abokan aiki Al'amin Umar da kuma Sunusi Adamu. Mu zama lafiya, sai haɗuwa ta gaba.